Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Atiku Abubakar ya dawo Najeriya bayan shafe kwanaki a ƙasar Dubai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar kuma wadda kuma aka bayyana a matsayin ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 ya dawo Najeriya bayan shafe wasu kwanaki a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Rahotanni sun nuna cewa ya isa ƙasar ne cikin koshin lafiya bayan kammala tafiyarsa ta ƙetare, inda magoya bayansa da wasu jigajigan siyasa suka tarbe shi da farin ciki. Dawowarsa na zuwa ne a daidai lokacin da harkokin siyasa zaɓen 2027 ke kara ɗaukar zafi, yayin da ake sa ran za a ci gaba da tattauna da magoya baya da shugabannin jam'iyyar kan shirye-shiryen tunkarar zaɓe mai zuwa. A wani hannu kuma ku ji tsohon sakataren jam'iyyar APC a jihar Bauchi Mustapha Shehu ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar, inda ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan dogon nazari da tunani sakamakon abin da ya bayyana a matsayin kaucewar jam'iyya daga manufofi da ka'idodi da aka kafa su. A cikin wasikar murabus da ya aikawa shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Zirami da ke karamar hukumar Gaide a jihar ranar 27 ga watan Yunin 2026, Mustapha Shehu ya ce murabus ɗinsa zai fara aiki nan take. Ya bayyana cewa a ganinsa APC bata ci gaba da tafiya bisa tutar adalci, gaskiya, baiwa kowa dama da kuma shugabanci mai haɗa kan membobi. Waɗannan su ne ginshiki da suka sa mutane da dama suka rungumi jam'iyyar tun farko. A cewarsa, tsarin tafiyar da harkokin jam'iyyar sun sauya zuwa yanayi da wasu sirarun mutane kaɗai ke yanke muhimman shawarwari da tafiyar al'amuranta, lamarin da ya sa ya gagara ci gaba da kasancewa a cikinta. Mustapha Shehu ya tuna da irin gudumawa da ya bayar a matsayinsa na sakataren APC na jihar Bauchi, yana mai cewa ya yi aiki da cikakken jajircewa, sadaukarwa da kuma fatan ganin jam'iyyar ta bunkasa tare da ƙarfafa dimokuraɗiyya da kyakkyawar ka'idodi. Sai dai ya ce cikin lamuransa ba zai iya ci gaba da alakanta kansa da tsarin da ya yi imani cewa baya wakiltan waɗannan manufofi da kimomi da ya saya a kai ba. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.